للضياء.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa ta wannan kafa mai albarka ta Afirka TV a cikin jerin gwanan darussanmu na watan Ramadan mai albarka. Idan ba a manta ba, a darasinmu na baya mun tattauna kuma mun kwana akan matashiya ta sahur, falalarsa da mahimmancinsa da kuma albarkarsa, da irin yadda addinin musulunci ya kwaɗaitar da a yi shi, da kuma irin yadda mutum zai yi amfani da damar wajen yin addu'o'i da samun ganawa da Ubangiji mai girma da buwaya a wannan lokaci mai tsada na sahur, da kuma ta yadda mutum zai ci gajiyar salatin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salatin mala'iku da suke yi wa masu sahur. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ka samu yi amfani da wannan dama, kuma Allah maɗaukakin sarki ka sanya mu cikin bayi waɗanda ake karɓawa. A yau, ya 'yan uwa masu kallon mu, gaɓar tattaunawar mu ita ce abubuwan da ya halatta ga mai azumi ya aiwatar da su, da kuma abubuwan da bai halatta ba ga mai azumi ya aiwatar da su. Da farko, shin menene abin da mutum ko yana azumi zai iya yi? Menene kuma abin da mai azumi bai kamata ya yi ba? Na farko, azumi hanya ce daga cikin hanyoyi, kamar yadda muka faɗa tun a darussan baya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa bayi don su samu saduwa zuwa gare shi, wanda za su ba su horo da kuma tsarkin zuciya da kuma tsaftatar halaye da tsaftatar ɗabi'u ta hanyar samun ɗaukakar duniya da kuma ɗaukakar lahira baki ɗaya. Da haka azumi kamar makaranta ce ta horo wacce ake horar da dukkanin mai yinsa wajen sanin yadda zai rayu, wajen sanin yadda zai samu kusanci da mahaliccinsa, wajen yadda zai koyi kyawawan ɗabi'u da kuma yadda zai nisanci munanan ɗabi'u. Da haka azumi kamar makaranta ce. Na daga cikin abubuwan da mutum zai kiyaye kuma zai aiwatar a wannan makaranta, na farko shine ba laifi ba ne don mutum yana azumi a cikin daren azumi ya iya kusantar iyalansa, wanda za mu ga cewa a da Allah subhanahu wa ta'ala bai ba da wannan damar ba a matakin farko. A matakin farko da aka shar'anta azumi, da zaran mutum ya shiga watan Ramadan, to da shi da iyali kuma haihata haihata har sai bayan sallah, har sai bayan an gama ibadar azumin watan Ramadana baki ɗaya. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, tilka hududullahi fala taqrabuha, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tattaqun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hana a kusanci mata ana tsaka da itikafi, wanda mun san itikafi wata ibada ce da ake yin ta a cikin watan azumi, wanda har yanzu wannan hukuncin Allah maɗaukakin sarki bai sauya shi ba. Sai dai Allah subhanahu wata'ala ya keɓance na lokacin itikafi, sauran kuma lokutan da ba a itikafi a cikinsu a watan Ramadan, mutum zai iya kusantar iyali, musamman a lokacin da yake na dare, ba lokacin da yake na rana ga wanda yake yin azumi ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce: fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. A yanzu Allah ya halatta muku kwa iya saduwa da iyali, ko nemi abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara muku samu na zuri'a. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce: alimallahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum. Ubangiji ya san da kun kasance kuna ha'intar kawukanku. Fataba alaikum, Allah ya yafe muku. Ma'ana, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta azumi kuma ya hana saduwa da iyali kwata-kwata cikin daren azumi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ga cewa da yawa daga cikin bayi sun shiga cikin halin kunci, kuma da yawa daga cikin bayi suna ƙetare wannan dokar. To daga baya, bisa ga rahamar Allah da jin kansa, sai ya sauƙaƙa. Shine Allah ya ce: uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. An halatta muku dararen azumi kwa iya saduwa da iyalanku a ciki. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Domin ku tufafi ne gare su su matan, sannan su ma tufafi ne gare ku ku mazan. To da haka idan mutum ya sadu da iyalinsa cikin dare da watan Ramadan, ba a wajabta masa cewa dole sai yayi wanka ba. Zai iya yiwa ya sadu da iyalinsa a farkon dare, zai iya yiwa a tsakiyar dare, zai iya yiwa ma a ƙarshen dare lokacin sahur. To kuma bayan ya gama saduwa da iyalin, zai iya yiwa alfijir ya keto masa a haka ba tare da yayi wanka ba. Kasantuwar yana da janaba don ya wayi gari cikin watan Ramadana, wannan ba zai cutar da komai da azuminsa ba.
Matuƙar daman janabar an same ta ne kafin gari ya waye. So da haka wannan yana daga cikin abin da ya halatta ga mai azumi ya aiwatar da shi, kuma babu laifi, baya cutar da azumin mai azumi. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda matan suka ba da labari, Nana Aisha da Nana Ummu Salama, Allah ya kara musu yadda, suka ce annabi yana wayar gari a lokacin azumin watan Ramadan, alfijir ya keto ya tadda shi yana da janaba ta saduwa da iyalansa ba tare da yayi wanka ba, sai daga baya kuma ya zo ya yi wanka ya ci gaba da yin azumin sa. Kana yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun min ahlihi thumma yaghtasil wa yasum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance na wannan. To wannan ya nuna mana kenan halal ne ga dukkanin wani ɗan adam yayi hakan, domin gashi fiyayyen halitta ma yana yi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da ya halatta ga mai azumi yayi shine aswaki. Idan aka ce aswaki shine goge baki, ko da kuwa da ɗan yatsan hannu ne, ko da da itace ne, ko da da brush ne da makilin. Goge baki ga mai azumi sunna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana goge baki a lokacin da yake azumi, ko da rana, ko da safe, ko da yamma, ko a yayin alwala, ko a yayin farkawa daga bacci na dare ko na rana. Da haka wannan yake nuna yin aswaki ga mai azumi ba laifi ba ne, ko da a ce zai ji ɗanɗano na itace wanda yake yin aswakin da shi, kuma ko da wannan ɗanɗanon zai iya kuɓucewa ya shigan masa baki ta hanyar yawu ko ya wuce masa maƙogwaro ta hanyar yawu. To haka nan ma brush da makilin, idan mutum yana aswaki da shi zai iya yiwuwa ɗanɗanon makilin ɗin ya zama ya wuce masa baki. Matuƙar wannan ba ganganci ya sa ba, ta sanadiyar aswakin ne, to wannan babu laifi a tare da shi. Domin aswaki ko ɗanɗanon aswaki baya ɓata azumin mai azumi, sannan yin azumi baya hana a yi aswaki. Duk da kowa kamar yadda mukan san mutane sukan faɗa, mutum zai rinƙa jin ɗanɗano na wannan abin da ya yi aswakin da shi. To amma dai tare da haka shari'ar musulunci ba ta hana ba. Kuma duk da cewa shari'ar musulunci ta nuna cewa warin bakin mai azumi shi ya fi soyuwa a wajen Allah sama da ƙanshin turaren almuski, to amma ba wai hakan ana nufin cewa mai azumi kada ya aswaki ba ne ba. A'a, shi warin bakin mai azumi ai asali ba na sanadiyar rashin wanke baki ba ne ba. A'a, warin yana fitowa ne daga ciki sakamakon uwar hanjin mutum babu abinci a ciki, to wannan yake sa sai ta rinƙa fitar da wani wari. Don haka mutum yakan sauƙaƙa wannan warin ta hanyar yin aswaki, tare da cewa warin ba zai tafi baki ɗaya ba. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu. Ba dan kan tsananta wa al'umma ta ba, da na umarce su da yin aswaki a yayin kowace alwala. Abinda wannan yake nunawa, in so samu ne dukkanin mutumin da zai yi alwala to yayi aswaki. Kuma babu bambanci tsakanin alwala ta azumin Ramadan da alwala ta wajen Ramadan. Kowace alwala in so samu ne mutum ya yi aswaki a yayin yinta. Da haka dai mai yin azumi ana so ya yi aswaki, mace ko namiji. To sannan yana daga cikin abin da sunna ta koyar mai yin aswaki zai iya, mai yin azumi zai iya yi, shine kuskuren baki da shaƙa ruwa a yayin azumi. Tare da cewa hanci da baki mashiga ce daga cikin mashigai na abinci, sannan shi kuma ruwa abinci ne. To amma tare da haka an halatta wa mai azumi yin kuskuren baki da shaƙa ruwa ko da yana azuminsa, musamman a lokacin alwala. Musamman ita kuskuren baki ko ba lokacin alwala ba, a lokacin da tsananin ƙishirwa ya damu mai azumi, to ba laifi ba ne ya samu ruwa yana kuskura bakinsa da shi yana zubarwa, amma kada ya haɗiye, domin malamai suka ce yin wannan yana sa yawun bakin mutum ya dawo, wanda kuma matuƙar yawun bakin mutum ya dawo to zai samu sauƙin shan wahalar ƙishirwa, musamman idan yana azumi. Amma lokacin da mutum yawun bakinsa ya ɗauke yana azumi kuma bai yi kuskuren baki ba, to a wannan lokaci ɗaukewar wannan yawun sai ya fi sanya shi ya galabaita saboda tsananin ƙishirwar da ke damunsa. To amma sai dai kuskura baki da shaƙarwar mai azumi ya bambanta da na wanda baya azumi. Ba a so mai azumi ya matsa wajen kuskuren baki, ba kuma a so mai azumi ya matsa wajen shaƙa ruwa. Amma idan mutum ba azumi yake ba, to ana so ba shakka idan ya zo alwala ya yi shaƙar hanci da kyau, ya ja ruwan sosai, hakanan kuma wajen kuskuren baki ya tsaya nan ma ya yi da kyau. Domin hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Abu Dawud, hadisin Laqit ibn Sabira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da alwala, ya koya min ya ake yin ta kuma me zan kiyaye a cikin ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da shi, Asbighil wudu'a, ka kyautata alwala, ka yi ta da kyau. Duk wajen da ake wankewa ka wanke sosai, kuma duk inda ake kaiwa ka tabbatar ka kai. Wa khallil bainal asabi, kuma dukkan 'yan yatsu ka rinka tsatsefe su wajen wankewa, 'yan yatsun hannu da kuma 'yan yatsun ƙafafu. To sannan sai ce wa balik fil istinshaq, idan ka zo shaƙa ruwa ka tsaya ka yi da kyau, ka ja ruwan sosai, illa an takuna sa'iman, sai dai in kana azumi. Kenan idan kana azumi ba wai shaƙa ruwan ne ba za ka yi ba, amma ba za ka yi shi sosai ba, ba kuma za ka yi shi da ƙarfi ba, gudun kada ruwan ya wuce maka. Kuma ko da mutum ya yi haka ruwan ya wuce masa, to wannan ba a ɗaukar cewa azuminsa ya karye, sai dai haƙiƙa zai samu tawayar lada ta fuskar azumin da yake aiwatarwa. Da haka da yana daga cikin abin da ya halatta ga mai azumi shine kuskure baki da kuma shaƙa ruwa, musamman a lokacin alwala ko kuma a lokacin tsananin ƙishirwa. Abu na gaba, ya halatta ga mai azumi ya rungumi jikin matarsa ko ya sumbance ta, matuƙar hakan ba zai kai shi zuwa ga fitar wani abu daga jikinsa ba, ko kuma hakan ba zai jaye shi zuwa ga ya afka mata da saduwa ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa sa'im wa yubashiru wa huwa sa'im wa kana amlakakum li irbihi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbanta iyalinsa alhalin yana azumi, kuma ya kasance yana runguma jikin iyalinsa alhalin yana azumi. Amma fa ku sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi ku mallakar sha'awarsa. Ma'ana duk yadda zai rungumi jikin matarsa da duk yadda zai sumbance ta, to ba zai bari kuma wani abu ya wuce gona da iri ba, ko wani abu ya bayu ta sanadiyar haka ba. To da haka malamai suka ce matuƙar mutum zai kiyaye, shi ma ba laifi ba ne in yayi, namijin ko macen. Kuma ko da a ce mutum yayi mazi ya fita, to wannan fitar maziyin ba ta lalata azumin mai azumi, sai dai abin da ake so a kiyaye kada abin ya kai ga haka. Abu na gaba a gurguje wanda mai azumi yakan iya yi shine gwajin jini, ko abin da muke kira da blood test. Zai iya yiwa mutum bayi da lafiya kuma gashi yana azumi, kuma yana jin zai iya ɗorewa da azumin nasa. To amma sai dai kila likita zai iya cewa ya zo a ɗauki jininsa za a yi masa gwaji. To a nan ma malamai suka ce babu laifi. Haka za a iya wa mai azumi allura, matuƙar wannan allurar ba a madadin abinci ba ce ba. Ko yana azumi ko da yana jin makakin allura a baki, to wannan bai karya masa azumi ba. Hakanan mai azumi, musamman iyaye mata, kai har da mazan ma, ba laifi ba ne ba in suna girki su ɗan ɗanɗani gishiri, amma kada su bari hakan ya wuce zuwa ga maƙogwaransu, don a san cewa abinci ya yanayinsa yake. Kamar yadda insha Allahu a darasi na gaba za mu ji bayanai dangane da haka. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مشرقة بالضياء.